Shugaban Amurka Donald Trump ya yi sabuwar barazana ga Iran ɗazu-ɗazun nan. Rasha na matsawa Amurka lamba kan takunkumin sayar da manta a kasuwannin duniya. Eswatini ta karɓi sabbin 'yan gudun hijira daga Amurka ƙarƙashin yarjejeniyar da ƙasashen suka kulla. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi sabuwar barazana da kuma gargaɗi ga Tehran a safiyar yau Juma'a, inda ya nuna yiwuwar ci gaba da kai hare-hare a yaƙin da ya kaddamar tare da Benjamin Netanyahu na Isra'ila a kan Tehran. Trump ya ce duniya ta zuba ido ta kalli abin da zai faru a yau, ko kuma wato ta zuba ido ta kalli abin da zai faru a yau, a wani sako da ya wallafa a shafin na Truth Social. Duk da cewa a baya-bayan nan ya bayyana cewa yaƙin da ake yi da Iran na iya zuwa ƙarshe nan ba da jimawa ba, amma Trump ya jaddada cewa sojojin Amurka na da ƙarfin ci gaba da yaƙi. Ya ce Amurka na da ƙarfin da babu kamarsa a ko'ina, akwai kuma harsasai marasa iyaka, kuma ƙasar na da isasshen lokaci. Har ila yau ya sake jaddada cewa ya ruguza rundunar sojin ruwa da ta sama ta Iran, yayin da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa da sauran kayan yaƙin ta ke ci gaba da lalacewa. Kalaman nasa sun zo ne a daidai lokacin da yaƙi tsakanin Amurka da Iran ke ci gaba da tsananta bayan jerin hare-hare da ramuwar gayya da suka faru a sassa daban-daban na Gabas ta Tsakiya. To yayin da hare-haren Amurka da Isra'ila ke ci gaba da ragargazar Iran, ita ma Iran ɗin na kai hare-hare masu muni kan jiragen ruwa da cibiyoyin makamashi a yankin tekun Fasha ba tare da alamar kawo ƙarshen yaƙin da wuri ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake wallafa wata sabuwar barazana ga shugabannin Iran a shafin na Truth Social. Trump ya ce sun shafe shekaru 47 suna kashe mutane marasa laifi a sassa daban-daban na duniya, kuma yanzu ni a matsayina na shugaban Amurka na 47 ina kashe su. Hare-haren masu zafi sun afkawa birnin Tehran da wasu yankunan da ke kewaye da babban birnin Iran, yayin da Iran kuma ke ci gaba da farwa sansanonin Amurka da kuma wato sansanonin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. A cewar ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon, makon farko na yaƙin ya janyo wa Amurka asarar dala biliyan 11.3. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane kusan miliyan 3.2 a Iran sun rasa matsugunansu. A Iraki kuwa ana can ana ci gaba da aikin ceto bayan wani jirgin sama na Amurka mai zuba man fetur ga jiragen yaƙi ya yi haɗari, kamar yadda rundunar sojin Amurka ta bayyana. Rundunar sojin ta Amurka ta ce ta rasa jirgin mai lamba KC-135 a lokacin yaƙi da Iran, kuma ana ci gaba da neman sa. Sanarwar ta ce lamarin ya shafi jirage biyu ne da farko, amma ɗaya daga cikinsu ya sauka lafiya. Ta ƙara da cewa lamarin ba shi da alaƙa da harin abokan gabanta ko kuma kuskure daga sojojin na Amurka. A wani labarin kuma mai alaƙa da wannan, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce wani sojan Faransa da ke aiki a arewacin Iraki ya mutu sakamakon wani hari da aka kai masa. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Rasha ta ce kasuwar makamashi ta duniya ba za ta daidaita ba idan ba tare da man fetur ɗinta ba, lamarin da ke ƙara matsawa Amurka lamba da ta sassauta ƙarin takunkuman da ta ƙaƙaba wa Rashar yayin da yaƙin Gabas ta Tsakiya ke takaita samar da makamashi a duniya. Amurka ta sassauta wasu takunkuman man fetur da ta ƙaƙaba wa Rasha bayan yakinta da Ukraine, matakin da ya janyo suka daga ƙasashen yammacin duniya ƙawayen Ukraine ɗin. A nasu ra'ayin dai suna son Washington ta ci gaba da tsaurara takunkumai yayin da rikicin Ukraine ke shiga shekara ta biyar. Hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran tare da martanin Iran sun jefa ɓangarorin makamashi da sufuri na duniya cikin rudani, inda kusan dukkan harkoki suka tsaya cik a mashigin ruwa ta Hormuz mai matuƙar muhimmanci. Ma'aikatar Baitulmalin Amurka ta faɗa cewa Amurka ta ba da damar a sayar da man fetur na Rasha na wucin gadi. Hukumomi a Eswatini sun ce sun karɓi wasu bakin haure 'yan Afirka guda huɗu da Amurka ta kora ko kuma ta kora daga cikinta kuma ta aike su zuwa ƙasar. Wannan shine rukuni na uku na mutanen da gwamnatin Donald Trump ta tura zuwa Eswatini, kuma su ne na baya-bayan nan cikin sama da mutane 40 da aka kora zuwa ƙasashen Afirka a ƙarƙashin yarjejeniyoyi da aka kulla cikin sirri da akalla ƙasashe bakwai na Afirka. Sauran ƙasashen da suka kulla yarjejeniyar.
Karɓar baƙin haure da Amurka ke kora dai sun haɗa da Ghana da Rwanda da Uganda da Kamaru da Equatorial Guinea da kuma Sudan ta Kudu. Mutanen da aka kai Eswatini yanzu dai 'yan ƙasashen Tanzania ne da Sudan da kuma Somalia, waɗanda gwamnati ta ce za a mayar da su ƙasashensu na asali. Gwamnatin Eswatini ta kuma ce wani ɗan wata ƙasa ta uku ya riga ya karɓi takardun tafiyarsa kuma zai bar ƙasar nan ba da jimawa ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A rahotannin za ku ji masana siyasa na ci gaba da tsokaci kan tururuwar da wasu 'yan jam'iyyun adawa ke yi zuwa APC mai mulki a Najeriya. Wani sabon salon bunƙasa kasuwancin kamfanoni kuwa na samun tagomashi ne a tsakanin matasa a ƙasar Burundi. To amma za mu fara shirin ne daga Najeriya. A karon farko gwamnatin ƙasar ta karɓi tallafin allurar rigakafin cuta mai karya garkuwar jiki, a yayin da ƙungiyoyin da ke yaƙi da yaɗuwar wato cututtuka a ƙasar suka gargaɗi hukumomi kan wadata allurar ga marasa galihu. Wakilinmu a Kaduna, Ibrahima Yakubu, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Bayan jama'a masu tarin yawa da cutar ta hallaka a shekarun baya sanadiyar tsangwama da kyama, gwamnatin tarayyar Najeriya a karan farko ta tabbatar da karɓan allurar rigakafin HIV wanda aka fi sani da suna Lenacapavir, wanda wani babban jigo kuma kwararre na ƙasa a shirin kula da HIV da cututtukan hanta da na STD a ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a ta tarayyar Najeriya, Dr. Adebobola Bishoran, ya sanar da hakan. Kuma kamar yadda shugaban masu ɗauke da ƙwayar cutar a nan Kaduna, Comrade Bala Sumaila, ya bayyana.
Abin alheri ya shigo mana, kuma muna fata mu gan shi a bayyane, ba wai a takarda ba ne ko kuwa a rediyo da sauransu ko a paper. Muna so mu gan shi a bayyane, members namu sun fara amfani da shi.
Lenacapavir allura ce da ake so biyu a shekara, wanda ke bayar da sauƙin amfani fiye da sauran magungunan rigakafi na yau da kullum. Cewa masu ɗauke da HIV AIDS a Najeriya dai sun buƙaci ganin duk wani mai ɗauke da cutar ya samu allurar, sannan kuma dai sun yi kira ga shigowar hukumomi da ƙungiyoyi domin dai kaucewa ɗabi'ar nan ta ɓoye magani ko neman saidawa a farashi masu tsada, a cewar Comrade Bala Sumaila.
Wato ba mu san zai yi tsada, za ba da kuɗi ne, a'a kyauta ne, amma muna jin tsoron tsada because majority of us ba wai muna aiki ba ne. Kuma yawanci members namu mata ne, wa'anda yawancinsu an rasu an bar su da 'ya'ya ba uba.
A gami da wannan yanayi dai, tuni dai ƙungiyoyin da ke yaƙi da yaɗuwar HIV AIDS da sauran cututtukan zamani suka fara gargaɗin al'umma akan muhimmancin kaucewa mu'amala da mata masu zaman kansu sakamakon zuwan wannan allurar, kamar da ɗaya daga cikin shugabannin ke cewa.
Sunana DJ Obadiya, wa shugaban ƙungiyar gamayya na HIV AIDS, tuberculosis da malaria. Wato to wannan abin farin ciki ne kuma abin baƙin ciki ne. Baƙin cikin ka shine yanzu dama mutane sun guji yin zina da sauransu da fasikanci domin ana tsoron wannan cutar. To yanzu aka ce ga allura amma mutum, to ga fasikanci da zina da sauransu zai karu.
Ya zuwa wannan lokaci dai masana kiwon lafiya a Najeriya sun nunar da cewa faɗaɗa amfani da wannan allurar zai taimaka wa ƙoƙarin da ake yi na baiwa mutane damar samun ayyukan rigakafi tare da ƙarfafa martabar Najeriya wajen yaƙi da HIV. Bugu da ƙari, Najeriya na motsawa kusa da kawo ƙarshen HIV a matsayin barazana ga lafiyar al'ummarta. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW, daga Kaduna a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, amma a kan batun siyasa, saboda yayin da ɓangarorin siyasar Najeriya ke ta kintsawa kafin zaɓen ƙasar na shekarar 2027, batun sauya sheƙa ne ya fi ɗaukar hankali a yanzu, musamman yadda 'yan jam'iyyun adawa ke ta tutuɗa zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Masana siyasa dai na ci gaba da tsokaci kan wannan batun. Farfesa Abubakar Umar Kari, malami a Jami'ar Abuja da ke Najeriya, ya shaidawa Khadija Ahmad Rufai yadda yake kallon wannan batu a matsayin na masani.
A akasin haka ne, gaskiya na kasu ne, saboda abun kaman yana rage karsashin ita siyasar, sa'an nan kuma kalli ƙarfi da kuma kaifin adawa yana gushewa, da kuma kasancewar dimokuraɗiyya ba ta wanzuwa, ba ta haɓaka, ba ta bunƙasa sai da adawa. To idan wannan abubuwan ka shiga sannan hankali, adawa za ta zama wani abu ta kawo. Duk da yake dai waɗansu ba su da zaɓi sai sun canza sheka ɗin.
Me yasa ka ce wasu ba su da wani zaɓi sai dole su canza sheka?
Yanzu alal misali 'ya'yan jam'iyyar PDP, inda jam'iyyar za a iya ce ta shiga wani rigima wanda bisa ga dukkan alamu ba za ta iya fita ba kafin wa'ayin da dokar zaɓe ta ayyana.
Masu neman yin takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya kusan ba su da wani zaɓi sai su bar jam'iyya, saboda idan ka ci gaba zama to burinsu da kuma na takara zaɓukan 2027 ba zai yiwu ba.
To shin kana ganin jam'iyyar adawa ta ADC za ta iya zama shakundum na haɗe kan sauran 'yan adawa gabanin zaɓen shekarar 2027 kuwa?
Eh, ana kyautata zaton haka.
Kuma saboda dalilai da dama. Na farko dai, yanzu kusan ta zama ita shiga ɗin duk wani wanda ba shi da ra'ayin shiga jam'iyyar APC mai mulki a sama. Sa'an nan 'yan adawa daga jam'iyyu daban-daban suna ta don shiga cikin jam'iyyar ADC. Sa'an nan kuma idan aka yi la'akari da irin hamshakan 'yan siyasa waɗanda suke cikin jam'iyyar, to ana kyautata zaton cewa za ta iya ƙalubalen
jam'iyyar APC ne.
To waɗanne dabaru ya kamata kake ganin ADC ya kamata ta bi don yin gogayya da tasirin jam'iyyar APC a siyasance?
To akwai ƙalubale guda biyu manya da take, kuma dole sai ta warware waɗannan ƙalubale, in ba haka ba ita ba ta kai labari ba. Na farko dai akwai waɗanda suka kai jam'iyyar ƙara akan cewa su ne 'yan jam'iyyar ainihi. To saboda haka ita kanta tana da wannan matsala. Amma babban ƙalubale wanda kuma ta cikin babbar dabara da jam'iyyar ta ce shine ta tabbata cewa ta aiwatar da zaɓukan fidda gwani ba tare da an samu rigingimu da husuma wanda a ƙarshe zai ɗinke jam'iyyar ne amma ba zai rarraba ta ba. Ko ita kanta jam'iyyar APC ma tana fuskantar wannan ƙalubale. To saboda haka idan dai ba taka tsantsan aka yi ba, ita kanta za ta yi afkawa cikin rigima. Amma in dai aka samu nasarar aiwatar da wannan zaɓuka na fidda gwani, ba ma ko na shugaban ƙasa ba, har a sauran matakan ba a samu matsala ba, to ni ina ga za ta iya cin gajiyar tsananin adawa da ake wa gwamnatin APC a sassan ƙasar nan.
Farfesa Abubakar Umar Kari, malami a Jami'ar Abuja da ke Najeriya kenan. To yayin da gwamnatin Jigawa da ke arewacin Najeriya ta ƙara wa masu unguwanni albashi, wasu na yi wa abin kallon karamci, yayin da a ɗaya hannun kuwa suke kallon hakan a matsayin siyasa. Wakiliyarmu daga Jigawan, Zainab Shu'aibu Rabo Ringim, na ɗauke da ƙarin bayani.
Majalisar Zartarwa ta Jihar Jigawa ta sake zamanta a wannan makon, wanda a cikin ƙudure-ƙudure da kuma ayyukan da ta bijiro da su har da ƙara masu unguwanni na jihar Jigawa albashi. Albashin wanda a da ake ba su ₦3,000, yanzu haka an mai da shi ₦10,000. Hakan ta sa masu unguwannin wasu na farin ciki, wasu kuma na cewa dama ai sarautar su ta gargajiya ce, da kuɗin ko babu kuɗin dole su yi aiki kamar yadda suka gada. Ahmadu Umar unguwar Gandu yana ɗaya daga cikin masu unguwanni.
Na ji daɗi fa. To in siyasa ce ma mu alhamdulillah ya kama mu a hannu. Indin ma siyasa ce aji ya kama mu.
Dr. Suleiman Isyaku Muhammad, wanda ke tsangayar sanin halayyar ɗan adam da laifuffuka da ke jami'ar tarayya da ke nan Dutse FUD, ya ce wannan abu ya zo daidai lokacin da ake buƙata.
Akwai abin da mu muke kira intelligence led policing, wanda yake da kyakkyawar alaƙa gurin karɓar jawabai, kuma wayanda suka fi kowa sanin wayannan jawaban su ne masu unguwanni. Gwamnan da ya so ya gyara ɓangaren sa na gargajiya, so ya so ya gyara demokradiyya, ya so ya gyara tsaro, ya so kuma ya taɓa al'umma gabaki ɗaya.
Takur Side unguwar ma'aikata ce a jihar Jigawa, mai unguwar kuma shine Malam Muktari.
Mu gode wa masu martaba sarakuna. Daga cikin dama kuɗin ma ba shi ne ba, amma duk abubuwan da muke na sadaukarwa yanzu kin ga akan yi yan abubuwa na sasanto. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake ginshiƙan ayyukanmu ma kenan, al'amura na wanda za a ga cewar an tsaya an kula da tarbiyya. Tunda iyayen gidanmu suna gani kuma kullum suna yaba mana, ai falillahi alhamdu.
Yayin da masu unguwanni suke farin ciki, masu fashin baki kuma ke cewa an yi daidai. Umar Kyari Jitau Madamuwa shine jami'in yada labarai na jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar adawa ta jihar Jigawa, cewa ye.
Idan ana ganin kamar ko zaɓe ne ya kusa, saboda haka bari a shafa wa waɗannan rukunin mutane wato watakila zuma a baki. Mun riga mun gaya wa mutane cewa za a zo da irin waɗannan abubuwa idan an kusa da zaɓe. Kada su karɓa ma, amma da yake waɗannan shugabanni ne na gargajiya, iyaye ne a can matakin ƙasa, su karɓa, sun san meye a gabansu, sun san meye al'ummarsu suke so, sun kuma san ina ƙasar ta sa a gaba.
Na sake tambayar Dr. Suleiman Isyaku Muhammad, shin haka ne wasu na kallon abin a matsayin zaɓe ya karato?
Ita ƙuri'a ai neman ta ake yi. Idan gwamna ya iya motsi gami da abin da mutane suke koke a kai, dama haka aka gina demokuraɗiyya a kai.
Su kam wanda aka yi domin su suna lale marhaban tare da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'aibu Baringin, DW Hausa.
Bari mu nufi Jamhuriyar Nijar. Yunkurin shigar da tsarin sadarwar zamani na digital da ke samun yabo daga al'umma na ci gaba da faɗaɗa a ƙasar. Ana ganin idan har aka cimma wannan ƙoƙari da ake yi, to zai haɓaka harkokin tsaro da tattalin arziki da ma zamantakewar al'umma. Ga rahoton Salisu Bukari daga Yamai.
Domin cimma waɗannan manufofi dai, za a yi gyare-gyare na musamman game da sauƙaƙe samun kayayyakin aiki na dijital, ƙarfafa ababen more rayuwa, haɓaka haɗin gwiwa na dabaru da ƙarfafa tsarin dokoki da na hukumomi, kamar yadda ministan kula da harkokin sadarwa na ƙasar ta Nijar, Haji Ali Salatu, ya bayyana.
Cette politique traduit l'ambition du Niger de faire
Wannan siyasa ta fassara burin da Nijar take da shi na mayar da harkokin dijital su zamana hanya ta bunƙasa tattalin arziki da ƙarfafa zamantakewa. Kuma hakan na tunanin mayar da Nijar ɗin wata cibiya ta layin intanet na fiber optic da zai shafi dukkanin ƙasashen yankin, tare da zamanantar da tsarin gwamnati ta hanyar ƙarfafa tsarin sadarwa na dijital. Akwai kuma burin samar da intanet a cikin karkara ta yadda za a taimakawa ma'aikatan ƙasar ta Nijar shimfiɗa tsarinsu na yada dijital don ganin kowane gari na Nijar ya samu wannan gajiya ta intanet, domin ta haka ne za a samu hanyoyi na bunƙasa tattalin arziki tare nan zuwa shekara ta 2035.
À l'horizon 2035.
Da yake magana, Honorable Mamman Sani Illo Tasawa, ɗan majalisar mashawarta na ƙasa, ya ce wannan batu na dijital ba ƙaramin ci gaba ne ba.
Ka ɓangaren labaru ma, mu in ka ɗauka nan karkara a ƙauyuka, wani bi labaru sai ya tsoho ma ake samun shi. Amma in dai wannan na'urar digital tana aiki kenan, ko ma wasu manuhohi na gwamnati na musamman da ya kamata mutanen karkara sani, sai ga sun san su kai tsaye, ba sai wani ɓata lokaci ba. In mun koma ɓangaren al'adu, akwai al'adu da suna can ƙauye ba san su ba, ko kuma ba hanya a yaɗa su. Kuma ka ɗauka ɓangaren zaman lahiya, an ka ɗauka kamar ƙauyukan mu diyawa, wannan intanet bai kai ba. Misali ma ana sa ba wani labari, kaga sai nauyin zuwa, amma wannan digital in ta yaɗu ko ina, to alhamdulillah, kaga labari kai tsaye zai je, kuma menene za a yi maganin shi. Mu dai sai mu ce alhamdulillah.
Sannan dai ɓangaren ƙungiyar 'yan jarida ta Cospromen, ta bakin mataimakin sakataranta Musa Adamu mai lakanin suna Sankaris, ya ce sun yi maraba dai da wannan tsari.
Lalle hukumomi sun sa himma domin ganin cewa 'yan ƙasa, ƙauye suke, a birni suke, duk inda suke a faɗin ƙasar mu ta Nijar, sun ci moriyar wannan hanya na zamani wanda ƙasashen duniya da dama sun jima da suka wuce shi. Wannan ya kamata a tabbatar da ababen da su masana suka ba da, ba a zo a rubuta kundi ba ko a zo a ba da bayanai da suka kamata a ce an bi a ƙyale shi kamar yadda ake gani a shekarun baya.
Wannan haɗuwa ta ƙwararru dai wani tsani ne za a iya cewa aka hau domin kaiwa ga samun cikakken kundi da ke kumshe da fanni-fanni na siyasar samar da bunƙasa tsari na dijital game da intanet a faɗin ƙasar ta Nijar nan zuwa shekaru kimanin 10 masu zuwa. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Rahotanni daga Afirka ta Kudu na nuna cewa matsalar tashe-tashen hankula da hare-haren bindiga na ci gaba da barazana ga rayukan al'umma. Wani sabon harin bindiga da ya faru a lardin Western Cape ya sake jefa jama'a a cikin fargaba, yayin da gwamnati ke cewa tana ɗaukar matakan daƙile ayyukan ƙungiyoyin masu aikata laifuka da suka addabi sassan ƙasar. Muntaka Ahiwa ya duba mana matsalar, gashi kuma da ƙarin bayani.
A ranar 10 ga wannan wata na Maris ne wata motar ta tsaya gaban wani gida da ke unguwar Rocklands da ke yankin Mitchells, yankin da ke a lardin Western Cape, inda wasu maharan da suka rufe fuskokinsu suka buɗe wuta. Mutane uku ne suka mutu a lokacin, yayin da wata yarinyar 'yar shekara 15 ta samu raunuka. Irin waɗannan hare-haren dai sun zama ruwan dare a faɗin ƙasar Afirka ta Kudu, inda ƙididdiga ke nuna cewa kusan mutum 64 ne ake kashewa a ƙasar a kulliyomin. Bayanai kan laifukan da ake wallafawa a intanet sun nuna cewa birane irin su Pietermaritzburg da Pretoria da Johannesburg da Durban na daga cikin wuraren da suka fi haɗari a ƙasar. Kuda kuwa birnin Cape Town, ɗaya daga cikin wuraren yawon buɗe ido, ana sanya ta a matsayin na shidda a jerin yankunan da suka fi haɗari.
Shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar Afirka ta Kudu ya yi alƙawarin ɗaukar matakai masu tsauri akan manyan ƙungiyoyin masu aikata laifuka a ƙasar, har ma da tura sojoji. Shugaban ya yi jawabin ne a wani wuri da ke kusan kilomita 30 daga yankin Cape Flats. A wannan makon ne kuwa aka fara aiwatar da wannan mataki, inda fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa an tura sojoji 550 zuwa lardin Gauteng domin yaƙi da masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Wasu dai na